To kamar yadda muka ce, wannan harka ta ilimin taurari ta kasu kashi biyu ne. Akwai na halal. Wannan na halal ɗin shine astronomy. Shi astronomy shine ilimin falaki, shine ilimin binciken sama jannati, shine ilimin binciken yanayin sararin subhana, shine ilimin da yake bincike akan abubuwan da Allah ya halitta a cikin kauni, da ya yanayinsu, da yaya kuma aikinsu a kan wannan duniya zai iya shafar mu. Daga ƙarƙashin wannan ilimin ne, shi ya kasu kashi biyu. Akwai wanda yake zama wajibi a koye shi, akwai wanda kuma ya halatta ne a koya, ba wajibi ba ne. Duk abin da yake da alaƙa da wani abu na wajibi, kuma shi zai bayar da ƙofa domin a gane yadda za a yi wajibin, to shi wajibi ne koyonsa. Duk a cikin ilimin astronomy ne. Akwai kuma wanda ya halatta ne don harkar ku ta duniya ne, to in kun ga dama a koya, in kun ga dama kar a koya. Wanda duk aka sa shi ya koya, sai zama ya je yana yin ɗaya daga cikin ɓangarorin ilimi ne na kimiyya wanda ya halatta a koya, kamar yadda wani kuma zai ɗauki kimiyyar ɓangare kaza, kimiyyar binciken ruwa, kimiyyar binciken yanayin iska, kimiyyar binciken dabbobi da tsirrai da sauransu. Haka kuma binciken sararin subhana, wannan shi ma wani ɓangare ne na kimiyya. Amma wanda ya zama wajibi shine wanda yake da alaƙa da addini. Da wannan ilimin ne fa ake iya gano haƙiƙanin lokuta na sallah, saboda direction ɗin tafiyar rana da wata su suke ba da adadin kwanaki da watanni. To amma direction ɗin yadda za a fitar da alƙibla da kuma bambancin lokaci a inda ranar ba ta aiki saboda ana yin dare mai yawa, da kuma inda wata ba ta fitowa saboda ana ta yin rana, to wannan daga cikin binciken ilimin astronomy ne zai iya sa har a gano yaya za a kaddara lokacin sallah a wurare irin waɗancan. Kun ga ashe ya zama wajibi kenan, saboda in ba a yi wannan binciken ba za a yi sallah? In kuma za a yi sallah ma ba za a cika abinda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta." Ta za a yi a fitar da lokacin? Sai da wannan ilimin. Sannan da wannan ilimin ne Allah ya ce idan za a yi sallah, fa walli wajhaka shatr al masjidil haram, ka kalli al masjidil haram. Yanzu bari in tambaye ku, nan muna ina? Muna Kano ko? Wanda ya fara zuwa Kano, mutumin farko yana zuwa Kano, ta yaya yi sallah? Ta yaya a Kano ya gano cewa ɗakin Ka'aba yana ta wuri kaza ne sai ya yi sallah? Ta yaya yi? Wa ya nuna masa? Ba da rana bane ko kaɗan. Da wannan ilimin ne ake iya gano ina ne direction ɗin alƙibla. Da ilimin taurari ne, ba da rana bane. In ka ce za ka yi amfani da rana, akwai garin da za ka je wanda ranar za ka fahimci cewa ba irin yadda take a garin kuwa ka take a nan ba. Ina fata kuna fahimta. Ita rana tana amfani don gane lokaci ne, tauraro kuma suna amfani da gane lokacin da kuma a ina da kuma ta yaya. Ina fata ana fahimta. Don haka idan don gane wurare ne, tauraro ya fi amfani sama da rana. Amfanin nukan rana wannan duka mun faɗa a ranar da muka yi karatu akan rana, amma yau muna magana akan tauraro ne, don haka ranar ta tauraro ce. Ina fata ana fahimta. Sannan yana daga cikin wannan ilimin ne fa haƙiƙanin da ake iya gane yaushe wata za ta tsaya, yaushe ne jinjirin wata zai tsaya. Ba wai ka a lissafi ka ce yau ɗaya, gobe uku, in an riga an gama ka ce yau an yi 29. To da aka yi 29, akwai alamun da ke nuna cewa wata zai fito a yau ko ba zai fito ba. Ai ba da watan ne kansa ake ganewa ba, sai da taurari. Wannan ilimin duka gano shi dole ne, yin bincike akan shi dole ne, saboda akwai abubuwa da yawa na addini da ba za su iya yiwuwa ba sai da shi. Ina fata ana fahimta. To sai kuma abu na biyu shine ɓangaren da shi ya halatta ne, shine abin da bai shafi addini ba, abin da ya shafi rayuwa ne. Wannan ilimi ai daga ɓangarensa ne Waɗanda suke yin bincike akan canzawar yanayi, za ka gansu a talabijin suna ce maka za a yi ruwa a wuri kaza, za a yi iska a wuri kaza, za a yi sanyi, za a yi zafi. Ta ina suka san wannan abun? Ai ta wannan ilimin ne. Na fata kuna fahimta. Shi wannan ya halatta ne, bai wajaba ba. Don ka tura mutum a makaranta, ya halatta ya karanta wannan abun, meteorology kenan. Ya halatta kuma ce ba zai karanta ba. Amma idan duka garin ku ba wanda ya iya ilimin da ya shafi falakin da za a iya gane ina ne alƙibla, na ya zama wajibi, fardu kifaya, dole sai an samu wani ya koya. Da kuma ba za ku iya gane fitan wata da faɗuwarsa ba, kullum a rufe yake, dole ne koyon wannan ilimin saboda a gano yadda za a iya ƙidayar fitan wata ko rashin fitarsa a garuruwan da ba za su iya taɓa ganin wata ba. Ina fata ana fahimta. Wannan duka ɓangaren da ya halatta kenan. Ƙa'idojin da za a kiyaye a cikin wannan shine duk wani mutumin da yake koyon wannan ilimin, sai a bincikensa ya gano cewa za a yi ruwa a wuri kaza, to ya rinka jingina shi ga Allah, ya ce insha Allah. Idan ba a talabijin ba za a barka ka ce insha Allah ba, duk da kai musulmi ne, kai ka faɗa a ranka cewa kai in Allah ya so ne. Don kana gama iya wannan, Allah kuma ya rusa ya ce shi bai ga dama ba. Tauraro ya nuna, ubangijin tauraro ya ce ya fasa. Ina fata ana fahimta. An sha samun irin wannan. Za ka gani ka bi wannan ka dogara da su, sai ka ga shi kansa wanda ya yi program ɗin ma ya ce sai gobe za a yi ruwa, in ya tashi kafin ya koma gida ruwa ya dake shi. To kaga ashe duk abin a hannun Allah yake. Amma ya halatta a yi wannan hasashen, kuma shi yasa ake kiransa hasashe, ba a kiransa tabbas. Da irinsa ne kuma ilimin da zai iya sa a gano hanyoyi na tafiye-tafiye, da irinsa ne ake iya gane map ɗin da za a cire gari kaza yana daidai wuri kaza. Yanzu wani ne tashi a can sama ya hango duniya sai zana iya shatin Najeriya. Ai da wannan ilimin ne duk ake ganewa. Kuna fahimta ko? Ba tashi sama aka leƙa sai a gane iya shatin ba. Bincike ne duk daga cikin ɓangarori. Don haka geography ma yana wannan yana cikin ƙarƙashin ilimi ne na astronomy a faɗinsa. Don haka dukkansu suna da alaƙa da taurari. To wannan ya halatta, amma kuma ƙa'idarsa ita ce a rinka jingina shi ga Allah, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. A cikin waɗannan abubuwan ai akwai ɓangarori biyu. Wa yunazzilu al-ghayth, saukar da ruwan sama, kaga ana iya bincike a ce ana tsammanin za a yi ruwa ko ba za a yi ba. A ciki kuma akwai wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan, ba wanda ya san me zai faru gobe. Ai a cikin wannan binciken ana iya cewa gobe za a yi kaza, amma ba wanda ya sani sai Allah. To amma Allah yana iya wa yubayyinu ayatihi linnas, Allah yana iya nuna ayoyinsa don a gane. To in ya nuna ka gane wannan fa, in ya ga dama kuma yana iya canzawa. Wannan ka gane zai yi kaza, amma ka tabbatar zai yi kazan, wannan kuma sai shi ya sani. Shi yasa Allah ya riƙe ilimin haƙiƙaninsa sai shi. Saboda waɗannan ayoyi na abubuwa guda biyar na mafatihul ghaib, kar mutum ya ɗauka don Allah ya ce shi ya san abin da ke cikin mahaifa, sai wani ya ce an yi scanning ni ma ana iya gaya mun cewa namiji ne ko mace za a haifa, kuma na san size ɗinsa, kuma yana da rai ko baya da rai, ai ana ganin wace ce. A wannan duk ba ilmi ba ne na haƙiƙa. Asalin ilimi na haƙiƙa shine wannan da za a haifa shaqiyun aw sa'id. Kai ne uban, ke ce uwar, amma ta yiwu za ka haifi sanadiyar mutuwar ka ne. Ka sani ko baka sani ba? Inda ka sani za ka bar shi? Allah ya ce inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, a cikin matanku da ƴaƴanku akwai abokan adawarku. Yanzu wannan ɗan cikin matarkan wanda maniyinka ne, ka san abokin adawarka ne? Amma baka sani ba. To ka wannan shine wa ya'lamu ma fil arham. Sannan ka gama binciken ka, eh namiji ne, ka ce expected delivery date ranar 3 ga watan kaza, kafin ranar 3 ga watan zai fito da rai ko zai mutu? Wa ya'lamu ma fil arham, wannan sai Allah kadai. Zai fito da lafiya ko zai fito da kurga? Wannan ba wanda ya sani sai Allah.
Ina fata ana fahimta. Wannan shine asalin ma'anar wa ya'lamu ma fil arham. Don haka hakikanin ilimin yana komawa ga Allah ne. Don haka kayi bincikenka sai ka ce muna hasashen, muna tsammanin kaza ne, amma wal ilmu inda Allah, shikenan ya halatta. Jama'a, muna fahimta? To wannan shine wanda ya halatta. Sai mu je ɓangaren wanda bai halatta ba.